Lokacin da wasu masu miƙa wulaya ƙaryar tafiyar gwamna Abba suna can gefe suna gunaguni da cin magani, suna faɗin a yi magani, sai gashi mai girma Sanata Barau tuni ya hau ƙalila dokin Iliya yana ta aikin gwamna Abba ta hanyar umarnin cewa duk wani mai ƙaunarsa ya je ya kare gwamna Abba. Sannan masu cewa falle ɗaya ce a gaya musu babu shakka wannan tsarin ƙarya ne.
Tallan mai girma gwamna, tunda ubana ya ce ai mai girma gwamna Sanata Barau Jibrin Maliya. Ka san shi kaɗai ne a duniya in ina yin ka yana yin ka yake shiga gaba ɗaya, babu yaudara, babu cin amana, baya noke, baya tsaye tsaye. Sanata ice mai Abba Gida Gida, Abba amininsa ne, Abba mai son ci gaban Kano ne kamar da sanata yake. Kaga ya zama wajibi mai tallan Abba Gida Gida mu faɗa alkhairinsa. Kuma muka faɗa duk wanda ice falle ɗaya shine jagoran rahin nasara a Kano, domin bai taɓa yin falle biyu ba a rayuwarsa. Shi kuma Abba zai falle biyu. Kuma ka sani cewa ai sanata da ya shigo harkar ba da wasa ya shigo ba, wasu baka ga yana raɓa suke suna kulle kullen ƙarya ba. Sun ƙi yadda ma su shigo harkar, sun ƙi yadda su tallata harkar, sun ƙi yadda su tabbata Abba shine jagoran APC. Sanata ya ce na yadda Abba shine jagoran APC, Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya kuma shi zai zarci. Ice yara na da mutane na kowa da kowa iya Abba Gida Gida, yasa muka fito kwai da kwarkwata za mu yaƙi duk mutumin da ya ce baya Abba. A Alhaji, ai duk wanne ya ce falle ɗaya za mu ce farantin tsakiyar kai. Ba na son in yi zage-zage ne, amma saboda harka ce ake ta siyasa. Bai Madugu ne zai kawo Peter Obi, Peter Obi da ya koro mutanen arewa kamar daga garin su, ya ce kowa ya rijista, sai ka ce rijista haihuwa. To wai wannan ne za a so yi. To su sani Peter Obi ya fi tsanar Bahaushe duk abin shi yake da shi a duniya, domin Peter Obi kasa manta shi ya kori dukkanin Bahaushen da yake garinsa. Isa ba ma ƙaunarsa, ba ma ƙaunar mai ƙaunarsa, ba ma ƙaunar wanda.
Sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri wanda kamar kullum Honorable Shitima da ake kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Ya zama shagon masa da kan ƙarya ne ‘yan uba su bata. Babban dubuti sanar firizan jagoran dukkanin Kanawa.
Wato hakika gaskiya ne, duk wanda ya shinge ya huta jira a cikin rayuwa. Batu ne kan yadda Allah ya taimaki gwamna Abba. Domin lokacin da masu yaƙi da a ci daɗi lafiya, masu cewa falle ɗaya ce wankan wuta guda ba ƙari a Kano. A lokacin ne mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yake ci gaba da shiga cikin hidimar gwamna Abba babu dare ba rana. Musamman yadda ya ce duk bataliyar sojojin kare darajarsa su tashi su kai farmakin gaggawa ba ƙaƙƙautawa domin kare kimar gwamna Abba, a shiga lungu da saƙo, a kunna nutso, a yi ninkaya, a fito da ayyukan nasarorinsa baki ɗaya, a gaya wa mutane domin fatali da masu cewa gwamna Abba ya gama falle ɗaya ce a Kano. Kaftin Jamilu Ɗan Kuda Kabo mai kula da shiya ta ɗaya sojan yaƙi mai jantantu ya ce tun da ya samu umarnin babban janara Sanata Barau, babu shakka za su yi gwamna Abba da gaskiya, za kuma su yi tsewar dakan sakwara. Duk wanda ya gaya masa cuta, ba shakka a wannan tsari sai sun gaya mai mutuwa, domin dai babu shakka umarnin Sanata Barau umarni ne ɗan gaske. Tunda sun gamsu sun gano cewa wannan tsari da gaske yake, da haka su ma babu gudu ba ja da baya.
Tallan mai girma gwamna, tunda ubana ya ce ai mai girma gwamna Sanata Barau Jibrin Maliya. Ka san shi kaɗai ne a duniya in ina yin ka yana yin ka yake shiga gaba ɗaya, babu yaudara, babu cin amana, baya noke, baya tsaye tsaye. Sanata ice mai Abba Gida Gida, Abba amininsa ne, Abba mai son ci gaban Kano ne kamar da sanata yake. Kaga ya zama wajibi mai tallan Abba Gida Gida mu faɗa alkhairinsa. Kuma muka faɗa duk wanda ice falle ɗaya shine jagoran rahin nasara a Kano, domin bai taɓa yin falle biyu ba a rayuwarsa. Shi kuma Abba zai falle biyu. Kuma ka sani cewa ai sanata da ya shigo harkar ba da wasa ya shigo ba, wasu baka ga yana raɓa suke suna kulle kullen ƙarya ba. Sun ƙi yadda ma su shigo harkar, sun ƙi yadda su tallata harkar, sun ƙi yadda su tabbata Abba shine jagoran APC. Sanata ya ce na yadda Abba shine jagoran APC, Tinubu shine shugaban ƙasar Najeriya kuma shi zai zarci. Ice yara na da mutane na kowa da kowa iya Abba Gida Gida, yasa muka fito kwai da kwarkwata za mu yaƙi duk mutumin da ya ce baya Abba. A Alhaji, ai duk wanne ya ce falle ɗaya za mu ce farantin tsakiyar kai. Ba na son in yi zage-zage ne, amma saboda harka ce ake ta siyasa. Amma duk wanne ya ce falle, to na ce gyautan gefen falle ɗayan tsakiyar gefen abin da ya shafi harkar rahin nasara jagoran shugaban su wannan yake kullum a tunkuri a guri ɗaya, shi muke ga shi ne shugaban falle ɗaya, shugaban rahin nasara.
To ina masu cewa Sanata Barau lokacin da ya furta ya bawa Abba kamar da wasa ne, yau dai ta tabbata da gaske ne.
Suke su ma sun san da gaske yake sanata, duk abin da yake da gaske yake, siyasa bai gota da wasa ba, in ina abu yana abu, in baya yi baya yi. Duk arewacin Najeriya ka ga mutumin da ya kawo constituency project da sanata. Duk arewa ka gaya mutumin da ya ba mutane aiki sama da sanata. Duk arewacin Najeriya ka gaya mu mutumin da ya kama karantu lungu da saƙo sama. Duk arewacin Najeriya ka gaya mutumin da ya gina al'umma ɓangaren ilimi da harkawa sama da Sanata Barau. Sai i duba iga Abba Gida Gida irin zuciyarsa ɗaya, irin layinsa ɗaya, wannan ya ce baya son Abba maƙiyin Kano ne, maƙiyin ci gaban jihar Kano ne, maƙiyin Asiwaju ne. Wannan shi ne magana kawai.
Wato ku yanzu 'ya'yan gidan Sanata Barau da gaske kuke kun wannan harka.
Alhaji Kabiru, ai billahi lazi yadda sanata ice a tafi. Ai azimin na rantse da Allah babu gudu babu ja da baya, a haka muke, mun tafi mun bi kowa ya bi. Duk wani mutumin da yake gidan sanata ice baya layin Abba, mun kore shi, babu mu babu shi. In mukami ne da shi za mu sauke shi. Wannan shine tsarin mu, wannan shine alƙiblan mu.
Kana nufin duk wanda zai ja tunga ya ce shi baya wannan layin na falan biyu kenan, ba ku ba shi?
Duk wanda ice baya layin falle biyu, ya tafi layin falle ɗaya, to ya ajiye mukaminsa. In bai ajiye ba, za mu tirsasa mu sauke shi ta ƙarfin tuwo, kuma mu tabbatar da cewa mun lalata lissafin sa a siyasa, domin mu layin falle biyu muke, layi muke na gaskiya, layi muke na nasara, layi muke na Asiwaju, layi muke na Sanata Barau, layi muke na Abba Gida Gida. Duk wanda baya ƙauna Abba Gida Gida baya ƙauna sanata, duk wanda baya ƙauna Sanata Barau baya ƙauna Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Shi yasa muna layin Abba Gida Gida, muna layin falle biyu. Duk wanda ya ce falle ɗaya ne, na ja da baya, na ja danko, taɗe danƙon ya kai tun daga ƙarshen duniya zuwa ƙarshen duniya. Na jefa ya tafi Miller Road bene hawa 12 ya ba na son in rusa-rusa a harkar ne. Isa ina gaya maka, mu da gaske fa muke daɗe a harkar nan, da fa gaske muke mu ƴan falle biyu. Allah na roƙe ka, duk mutumin da yake ɗan falle ɗaya ne, Allah Ubangiji ya sa i falle da gudun da ba zai taɓa yin nasara ba ya tafi hannu. Wannan yake magana kawai.
Ya zuwa yanzu mai za a ƙara gaya Kanawa akan Abban kenan?
An yadda an aminta. Ai Kanawa ku sani, Barau ina tare da Abba, kuma mutanen Kano rabi da kwatarsu Barau suke, rabi da kwatarsu sun tabbatar da cewa Sanata Barau ake yi, Abba Gida Gida shi ma shi ake. To da Barau ice ayi ka, to wane ne kuma zai zo in can a tsibirin hasada, tsibirin yaudara, tsibirin ƙar wai? Tsaya Kabiru, ka tambayi dukkanin mutumin da yake jihar Kano wanda yake cewa baya san Abba, a gaya mana laifin Abba. Abba ya hana a yayyanka fulotan mutane, ana cewa ana ba mutane a ƙarya, ana ɗauka ana ba 'ya'ya da 'yan uwa, shi ke ne laifi. Abba ya hana a karkatar zuwa wani guri, shi ne laifi. A fito a gaya laifin Abba, in dai aka gaya min laifin Abba guda ɗaya, wannan dalili ne, hujja cikakkiya, na rantse da girman Ubangiji zan ba Abba, zan bar shi. In dai aka yi laifinsa ɗaya, laifinsa ɗaya ya ban Madugu addini ibari, laifin da ɗaya ya ban Madugu. Madugu zuciyarsa ba zuciyar mutanen jihar Kano ba ce. Madugu zuciyarsa ba zuciya ce irin ta ƙauna mutanen jihar Kano ba, ci gaban jihar Kano. Shi kuma Abba zuciya ce, shi aka zaɓa, shi za a tambaya, za a tambayi Madugu a lahira ne? Alhaji kawai to a rabu da su, 'yan kalan kowa ne suke ta yawa, dama 'yan kalan kowa solo ne, ai ya buɗe gidan a ganewa ne ba ai ba. Gidan galan Madugu shine gidan kalan kowa Madugu. Gala ake, ana liƙi, ana rawa. Allah tuba, ka je ka gaya mun wai abin ta kai wai Madugu ne zai kawo Peter Obi. Peter Obi da ya koro mutanen arewa kamar daga garin su, ya ce kowa ya rijista, sai ka ce rijista haihuwa. To wai wannan ne za a so yi. To su sani Peter Obi ya fi tsanar Bahaushe duk da abin shi yake da shi a duniya, domin Peter Obi kasa manta shi ya kori dukkanin Bahaushen da yake garinsa. Isa ba ma kaunarsa, ba ma ƙaunar mai kaunarsa, ba ma ƙaunar wanda ya kai.
Kullum Honorable Shiti ma da ake kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Ya zama